Jama'a, barkanmu da dawowa zango na biyu daga cikin bidiyo namu na darasin blog website. Wato mun tsaya a nan ne inda za mu ci gaba da yin bayani akan wayannan shafuka kamar yadda kuke gani. Da farko ga inda aka ce ma post ɗin nan, ka taɓa shi, a nan za ka zo kai posting. A nan kuma stat ɗin nan, wato inda za ka je ka kalli mutum nawa ne suka kalli posting naka, mutum nawa suka yi ma comment da sauransu. To yanzu dai abu mafi muhimmanci kawai bari mu shiga setting ɗin nan domin mu saita mishi description nashi da 'yan sauran abubuwa masu muhimmanci. Shine abu na gaba da ya kamata mu fara nunawa. Za ka shigo setting ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, zai baka ɗan wani notice, ɗan sanarwa da ƙa'idojinsu da dai sauransu haka. Kawai sai ka taɓa cancel ɗin nan daga nan sama. Kawai shi kenan, normal, already ka gama karanta shi. Sai ka zo daga nan, gashi basic information, title, wato sunan blog website namu, gashi gwaji example. Sai nan kuma description, shi yanzu shi za mu taɓa mu ɗora, wato abin da blog website namu ya ƙunsa kenan. Menene abin da ya ƙunsa? Yanzu sai ka taɓa wannan description ɗin domin ka rubuta abin da blog website naka ya ƙunsa. Wato wannan sai mu saka gwaji example. Gwaji example website ne da zai riƙa kawo muku labaran duniya da sauransu haka. Sai mu sa gwaji example shafi ne da zai riƙa kawo muku labaran duniya akai-akai na yau da kullum. Gashi shafi ne da zai riƙa kawo muku labaran duniya. Misali, zai riƙa kawo muku labaran duniya. Gashi labaran duniya. Kawai dai in brief dai, bari mu yi shi a taƙaice kawai, ba mu son ya ja lokaci sosai. Kawai shi kenan, already idan ka zo kai ka san me za ka yi da blog ɗinka, kawai ka san me za ka rubuta. Sai mu taɓa saving ɗin nan kamar yadda kuke gani, amma a iya harafi 500 ake buƙata. Kun ga mu yanzu mun yi amfani da harafi 58. In brief, kawai a taƙaice, sai ka taɓa saving ɗin nan. Ok, yanzu already ya riga ya hau description. Duk wanda ya je ya taɓa about namu ko description zai ga abin da shafinmu ya ƙunsa. Sai wannan kuwa blog language ɗin nan, wato da wane yare za ka na yin posting, da Hausa ne ko da Turanci? A nan sai ka taɓa, amma dai mafi yawanci gaskiya blog an fi so ka riƙa yin sa da Turanci, saboda shi ne wanda Google za su fi karɓa nan da nan, su riƙa biyan ka kuɗi akai akai ba tare da ɓata lokaci ba. A nan za ka zo ka zaɓi yaren da za ka na posting da shi. In kuka kula, babu Hausa ma ina tunanin ma a ciki, gabaki ɗaya ma ba Hausa. Gashin nan kun gani, gaba ɗaya ma babu Hausa ma, English. Daga cikin wayannan yarukan shine in ka zaɓa za a riƙa biyan ka kuɗi da shi akai akai, gashin nan. Amma dai Hausawan mu ma mafi yawanci wasu suna yi da Hausan ma, kuma ana karɓa ana biyan su, tunda wasu ana ɗora musu tallace-tallace a cikin shafukan da sauransu haka. To ko iya wannan kuɗin tallace-tallacen ma kuɗi ake samu da shi sosai ba kaɗan ba. Gashi sai mu zaɓi English ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa saving. Sai mu saving mu wuce zuwa abu na gaba. Sai wannan kuma abu na gaba, adult content ɗin nan, wato show warning to blog readers. Sai ka taɓa shi domin idan wani ya zo ya nemi ya ma abun da ba daidai ba a nuna mishi warning. Sai mu taɓa shi, sai mu wuce abu na gaba. Sai wannan kuma Google Analytics Measurement ID, wannan baka da case da shi, za ka iya wucewa na gaba. Sai wannan kuma privacy ɗin nan, visible to search engines, shi ma sai ka ƙyale shi a wannan allow search engine to find your blog, sai ka kunna shi idan ka gan shi a kashe, saboda duk wanda ya je yin search ko kuma sauransu da search engine ya riƙa ba da amsa daga cikin blog naka. Yayin da wani ya je tambaya a Google da sauransu hakan nan, dama duk daga cikin blog ake ɗebowa a riƙa ba da amsoshi wa mutane. Kaga sai ka kunna shi domin search engine ya riƙa ba da amsa daga shafin ka kai ma. Wato sai ka zo kuma wannan abu na gaban nan, publishing ɗin nan, blog address, wato gashi wannan shine a matsayin domain namu. To amma domain ne na free, ba domain ne na kuɗi ba. Wannan bai zama domain ɗin da blog za su karɓe shi ba.
Google ba sa karɓan irin wannan subdomain ɗin nan mai ɗigo biyun, gashi .blogspot.com ɗin nan, ba sa karɓan shi sai ka sayi domain naka na karan kanka. Shi ma za mu zo mu yi bayani akan yadda ake sayan domain wadda Google za su karɓe shi. Kun ga gashi wannan shine a matsayin domain namu. Ko yanzu haka ka je ka tafa a Google, ka sa gwaji example, ka sa www.gwajiexample.blogspot.com, ko a yanzu ka je ka yi typing, ka yi searching, za a nuno maka wannan website ɗin namu kamar yadda kuke gani shi nan. Sai abu na gaba kuma gashin nan custom domain. Wannan kuma Facebook subdomain redirecting. Kamar yadda kuke gani, za ka iya taɓa shi domin idan kana da wasu domain ɗin, in kana da custom domain, wato wadda ka saya kenan, za ka iya saka shi a daidai wannan wajen. In kuma yanzu kake so ka saya, sai ka taɓa buy a domain ɗin nan. Gashi da ka taɓa, to daga baya za mu zo mu yi bayani akan yadda ake sayan wannan custom domain ɗin, saboda zai ci mana lokaci sosai. Shi ma sai daga baya za mu yi bidiyo na musamman akan shi. To yanzu sai abu na gaba, gashi inda aka sa HTTPS ɗin nan, shi ma wannan za ka kunna shi. Gashi sai ka taho abu na gaba nan inda aka ce permission ɗin nan, inda aka ce blog admins and authors. Wato a wannan gurin adadin, kun san blog akan yi shi wani sa'in in grouping. In ka ga dama, ba sai lallai kai kaɗai za ka yi posting a ciki ba, za ka iya gayyatan wasu domin su taya ka jawo al'umma cikin blog ɗinka, wadda ka san ba za su na yi ma shirme ba, ka ba su ƙa'ida da yadda ya kamata su riƙa yin posting a ciki. Wato sai ka zo daga daidai nan wajen, a nan za ka taɓa ka rubuta sunayen wayanda ka ba su permission suna yin posting a cikin blog naka. Da ka taɓa kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu already mutum ɗaya ne a kai. Gashin nan admin Sadiq Muhammad, gashin nan already mutum ɗaya ne a kai. Shi kenan, sai mu taɓa mu saving. Wato sai wannan kuma pending author invitees, gashin nan invite. Wato shi wannan idan ka taɓa shi, mutum nawa ka gayyata wa'yanda suke. Kun ga no pending invite, babu ko mutum ɗaya da na gayyata a matsayin ya zo ya riƙa mun posting a cikin blog ɗina. Idan kuma ka gayyata, a nan za ka taɓa ka saita su. Sai kuma wannan kuma invite more authors, a nan ne za ka zo ka gayyata ɗin, gashin nan. A nan kana taɓa shi haka kamar yadda kuke gani, za ka rubuta sunan mutum, za ka sa email na mutum, email address nashi zai baka. In ya baka, sai ka zo ka saka a daidai wannan wajen. In ka taɓa sending ɗin nan, zai baka sauran ƙa'idoji na gaba, sai ka ciccika domin kai saving. Shi kenan, normal za ka ga successful, sun riga sun karɓe shi. Amma so samu ka karɓi wanda Gmail ɗin shi ba shi da matsala, ko kuma ma mutum ya yi rijistar sabon Gmail, Gmail ɗin da babu laifi a kan shi, sannan sai ka zo ka yi mai rijista domin ka gayyace shi a matsayin author mai wallafa labarai, a matsayin mai wallafa maka labarai. Sai wannan kuma reader access ɗin nan, sai ka bar shi a public. Shine da zaran ka yi posting duk duniya za ta gani, a public kenan, ba private ba. Da ka taɓa shi zai baka zaɓe-zaɓe, ga su nan, ga shi private the author, custom readers. Kawai ka bar shi a public ɗin nan, normal ne. Za a ga sunan wanda ya wallafa labaran da komai da komai, kuma labaran za su bazu a duniya. Sai wannan kuma custom readers ɗin nan, custom readers shi ma dai normal ne, sai ka je ka fara saka wancan tukun za su baka daman da za ka zo kai setting ɗin wannan. To yanzu tunda kun ga ba mu abun nan ba, mu gayyaci author ko mutum ɗaya ba cikin wannan shafi ɗin. Sai wannan kuma pending custom reader invite. Wato wannan shi ma duk dai wanda ka gayyata ɗin ne, tunda ba mu gayyaci ko mutum ɗaya ba, kun ga duk ba su ba mu damar da za mu saita wannan shafukan ba. Gashi sun ɗan yi fari da shi ma gun, ba damar ka taɓa shi ko ka abun nan. To sai abu na gaba kuma sai wannan post ɗin nan, maximum post show on main page. Wato adadin yawan posting ɗin da kake so a riƙa nunawa a main page naka, a manyan shafuka naka da ka ƙirƙira. Adadin posting nawa kake so a nuna kafin a taɓa next zuwa posting na gaba? Kaga guda bakwai suka bamu zaɓi, za ka iya taɓawa domin ka ƙara shi. A shi a nan za ka iya canza, za ka iya sa a nuna posting 10 ko bakwai ko shida ko kuma uku, ka rage shi ma, duk dai normal ne. Kawai ka bar shi a bakwai ɗin yadda suka sa maka shi, haka ya fi dacewa. Sai abu na gaba kuma shine za ka zo a wannan achieve frequency monthly ɗin nan.
Kun ga shi ko posting ɗaya ma ba mu yi ba, ballantana su bamu damar da za mu saita shi. Sai wannan kuma post template optional, wato wannan template optional, shi wannan shi ma dai a gaba za mu zo mu nuna yadda ake saita template ɗin nan kamar yadda kuke gani. A nan inda za ka je ka saita template naka ne, shi ma sai a na gaba za mu zo mu saita shi kamar yadda kuke gani. Sai wannan image lightbox ɗin nan, wato show, gashi inda aka ce maka showcase image in overlay on top of post, wato a riƙa nuna hotonka kamar hoton profile naka ko wani abu haka a saman posting naka duk lokacin da ka yi posting, ko kuma hoton da ka ɗora a yayin da aka yi posting a riƙa nuna shi a saman posting ɗinka. Ka ga shi kenan, shi ma haka kunna shi normal ne. Inda wani yawanci in zai yi posting sai ya ɗauko hoton da zai ɗan yi bayani, hoton da yake nuni ko wani abu haka, ko akan abin da aka yi bayanin shi ka ɗauko hoton shi ka sa. Yawanci dai idan kana bibiyan website za ka ga haka haka abubuwan suke tafiya. Sai wannan kuma abu na gaba aka ce comment ɗin nan, comment location, shi embedded ɗin nan kamar yadda kuke ganin shi nan, ka bar shi a embedded ɗin nan, kada ka sa shi a full page ko pop window ko hide ɗin nan, ka bar shi a embedded ɗin nan. Shine za su riƙa tantance maka comment ɗinka, wadda ya dace jama'a su gani sai a nuna jama'a, wadda kuma aka ɗan yi ma mummunan comment da sauransu haka za su ɗan sirranta maka shi, wanda kai kaɗai za ka riƙa ganin abunka, ka bar shi akan haka, sai ka taɓa saving ɗin nan. Sai abu na gaba kuma kamar yadda kuke gani, comment moderate, okay, who can comment na biyu ɗin nan, wa zai iya yi ma comment, wato user with Google account, wanda yake da Google account ne yayin da ya shiga cikin abubuwan ka yake karantawa shi kaɗai zai iya yi ma comment, ko kuma randomly kowa ma wanda ma bai da Gmail account in ya shiga yana karanta zai iya ma comment. Sai ka taɓa nan domin ka saita shi. Ga shi aka ce anyone including anonymous, kada ka sa shi a anyone ɗin nan, kada kowa mai kowa kawai ya riƙa ma comment. In kuma ra'ayinka ne da ya danganta, in kuma kana so iya users ne kaɗai wadda suke da Google account su kaɗai za su iya ma comment, sai ka sa a na biyun nan. Kuma ka sa only members of this blog, wato iya wanda suke member na wannan blog website ɗin su ne za su iya ma comment. Duk normal da ya danganta da ra'ayinka, sai ka taɓa shi ka kai saving. Ga shi da ɗan box, duk wanda ka zaɓa in kai ticking a ciki sai ka zo ka yi abin nan, sai ka taɓa saving. To bari mu bar shi a tsakiyar ɗin nan kawai. Mu taɓa saving kamar yadda kuke gani. Zai wuce da kai zuwa abu na gaba kuma, ga shi sai wannan kuma aka ce comment moderation, wato nan kuma comment moderation ɗin, wato comment ɗin naka always ko da yaushe kake so a riƙa ma comment ɗin, ko kuma sometimes na ɗan wani lokaci, ko kuma kwata-kwata ma baka buƙatan a riƙa ma comment. To sai ka saka shi a always ɗin nan kawai, saboda wani zai iya turo ma tambaya ne ma ta cikin comment ɗin kawai. Kaga sai ka sa shi a always, sai ka taɓa wannan saving ɗin. Sai abu na gaba kuma kamar yadda kuke gani, gashi wannan for post older than 14 days, wato posting ɗinka wanda suke tsofaffin posting, wato adadin kwanaki nawa ya kamata su yi a wuce da su zuwa abu na gaba. Gashi za ka bar shi a zuwa kwana 14. Shi wannan ba mu da damar ma da mu iya saita shi a yanzu haka tunda ba mu yi posting ko guda ɗaya ba. Sai wannan email moderation request to wannan kuma email moderation request, shi ma dai wannan baka da case da shi tun da gashi sun ce ma reader comment capture, shi ma duk baka da case da shi tunda ba ma su ba mu damar da za mu iya saita shi ba. Kun ga yanda aka ɗan yi abun nan nashi. Sai mu sauko zuwa abu na gaba. Ga inda aka ce comment from message, wato comment ɗinka zai zama kamar as message, shi ma haka baka da case da za ka iya ƙyale shi a nan. Sai wannan kuma email ɗin nan, post using email, wato in za ka yi posting za ka yi amfani da email ɗinka, kana so a riƙa nuna email ɗinka a jikin posting ɗin da ka yi. Kaga wannan ya kamata ka sirranta email ɗinka, ba kowa da kowa ne zai riƙa ganin email naka ba. Kawai sai ka taɓa kawai ka ƙyale shi a disable kawai kamar yadda kuke gani a disable yake, kawai ka ƙyale shi a disable. Sai wannan kuma abu na gaban nan gashi comment notification email, wato a nan za ka zo ka saita email ɗin da kake so ka riƙa samun notification. Kamar yadda kuke gani there are no email, ba mu ɗora ko Gmail guda ɗaya ba a kai. Kawai shi ma sai mun je mun ɗora tukun zai ba da dama a saving.
A gaba shi kamar da kuke gani aka ce pending comment notification email, wato email ɗin da za mu riƙa tsintar notification na shi wannan blog website ɗin, da duk wani comment da aka yi mana za mu riƙa samun shi ta cikin email ɗin. A gashi za mu ƙyale shi a email ɗin da muka yi register da shi, gashin nan kamar da kuke gani. A sai wannan kuma invite more people to comment notification email, wato ka ƙirƙiri mutane, za ka iya gayyatar mutane da yawa domin su riƙa ma comment a cikin wannan notification email ɗin. Kawai shi ma normal za ka iya ƙyale shi a haka. Sai wannan email post to pending post notification email, shi kuma gashi an ce no pending invitees saboda ba mu gayyaci ko mutum ɗaya ba. Na wayanda ka gayyata ɗin nan za ka iya karɓo email nasu a matsayin authors naka masu wallafa maka labarai, duk ka sassaka domin a yayin da mutum ya ga idan ba kai ne kai posting ɗin, kaga wanda ya posting ai a shi za a yi wa comment. Misali an ga wani abin tambaya ne a ciki ko wani abu haka na daban wanda za a yi tambaya a kai, kaga sai ka saka email nashi domin a riƙa mai comment yana tafiya direct zuwa wajen shi kai tsaye. A sai wannan kuma aka ce formatting ɗin nan time zone, wato a gashin nan a formatting time zone, a lokacin da muke amfani da shi a nan time namu, a shi ma aka iya ƙyale shi a yadda suka saita maka shi ɗin nan. Wannan kuma date header format ɗin nan, a kamar da kuke gani wannan date header format, wato yayin da kai posting za su riƙa nuna date a jikin date da time a lokacin da kai posting ɗin. Za a ce an yi shi ne minti 1 da ya wuce ko kuma yanzu yanzu ko kwana 3 da suka wuce da dai sauransu haka. Za a riƙa nuna maka date and time, shi ma sai ka ƙyale shi a haka kamar yadda kuke gani. A gashin duk wannan time ne. Wannan kuma comment times time format, shi ma duka dai wannan times and comment ne, shi ma za ka iya ƙyale shi a haka. Sai wannan kuma meta tags ɗin nan enable search description, wato search description, wato yayin da wani ya ɗan yi searching na abin da channel ɗinka ta ƙunsa, duk idan channel ne na labarai ko kuma dai sauransu dai hakan nan, tunda da mutum ya ɗan yi searching na abin da ya kama da description ɗinka, za a riƙa nuna mai a bayanan cikin channel naka, abubuwan da kake ɗora. Kaga sai ka kunna shi, shi ma ka ƙyale shi a kunne. Sai wannan kuma error and redirect, duk wayannan settings ne masu muhimmanci da ya kamata a ce mun nuna su, shi yasa na tsaya nuna muku su one by one. A gashi dai in ka bibiya wasu abun ma da kanka za ka iya saitawa, ba sai an tsaya karanta maka su ba, ban so bidiyon ya tsayi sosai. A za mu wuce zuwa abu na gaba, gashin nan kamar yadda kuke gani. A sai wannan kuma title and enclosure link ɗin nan, wato enable link option to post editor, wato za ka iya wanda ya posting ba a iya zai iya yin misali za ka iya kwafan link ɗin ka tuttura su zuwa wani gurare wadda da mutum ya taɓa zai kawo shi zuwa kan post ɗin da sauransu haka, za ka iya kunna shi kamar yadda kuke gani. A sai wannan kuma use blogger draft, a gashin nan use blogger draft user profile, shi ma za ka iya kunna shi kamar yadda kuke gani. A kamar yadda kuke gani zai riƙa maka saving na abubuwa da kai posting da sauransu haka. Sai wannan user profile ɗin za ka iya taɓa shi domin ka shiga ka je ka saita profile naka na kai wadda ka yi register na shi wannan abun nan ɗin kenan. To yanzu kamar da kuke gani, sai a bidiyo na gaba za mu zo mu yi bayanin yadda ake saita shi wannan profile ɗin, a ciccike shi, a ɗora mishi abubuwa kamar yadda kuke gani. A yanzu bari mu dakata a nan, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.